Wanda yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi da sabati. Shin mutum zai iya yin sallar tarawih da niyya ɗaya ko kowace raka'a biyu sai ya jaddada niyya?
Ya abin da ke da kowace raka'a biyu ka jaddada niyya ɗin, saboda da zaran ka yi sama daga raka'a biyu an gama da wannan kenan. Shi sa ake cewa wajen riya tana ɓata aiki ne in ya zanto farkon aikin da ƙarshen suna da alaƙa da juna, ba su rabuwa. An fahimci wannan ko? Amma idan farkon aiki da ƙarshe ɗin suna rabuwa, to riya tana shiga ne a cikin aikin da riyan ta shiga cikin shi kawai. Da haka man asalin tarawih a raka'a biyun farko kayan riya a ciki, to bai ɓata raka'a biyu na biyu ba, irin bai shiga cikin su ba. An fahimci wannan? Amma idan kai niyya ɗin ma zuwa dukan su ya halatta, babu laifi. Amma da zai fi kyau ka dinga jaddada niyya ga kowace raka'a biyu. Ai kamar azumi ne shi ma, kowace rana ka dinga jaddada niyya na kowane azumi mustahabi. Amma idan kai niyya ɗaya ta isa duka, misali kenan. An fahimci wannan ko?